Abdulrasheed Bello, wanda aka fi sani da JJC Skillz, ya bayyana cewa ya dawo Musulunci, ya bar addininsa na asali. Marubucin waƙa kuma mai shirya fina-finai wanda ya lashe lambobin yabo da dama, ya bayyana hakan a cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Instagram, wato JJC Skillz. Bello, wanda tsohon mijin jarumar fim ne Funke Akindele, ya ce an haife shi a cikin Musulunci, amma bai taɓa aikata addinin ba saboda yana bin addinin mahaifiyarsa. Na ɓata, amma yanzu na dawo hanya madaidaiciya. Ya Allah, ina neman gafararka a duniya da lahira. Ya Allah, ina roƙonka lafiya a cikin lamurana na addini da na duniya, da iyalaina da dukiyata, inji shi. Ya Allah, ka lulluɓe ni da raunina kuma ka sauƙaƙa mini ɓacin rai kuma ka kiyaye ni daga gaba na da baya da damana da haguna da samana, kuma ina neman tsarinka don kada ƙasa ta haɗiye ni. Mawaƙin a wata hira da wata kafar yaɗa labaran addinin Musulunci ta yanar gizo da ya yi, Muslim News, ya ce Allah ne ya sa a ƙarshe ya musulunta, yana mai cewa addinin ya sa shi a bisa hanya madaidaiciya. An haife ni Musulmi, Abdulrasheed, babana Bello Musulmi ne, amma mahaifiyata Kirista ce. A lokacin ina Islamiyya, amma ina tuna cewa ana zane ni idan na je. Sun kasance suna tsoratar da mu da wutar jahannama, don haka ban taɓa aikata bauta ta addinin Musulunci ba. Allah ne ya ƙaddara zan dawo addinin Musulunci kuma na gode wa Allah da ya tseratar da ni.